Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne dai naku, wato mai kawo muku labarai na daban-daban, musamman ma na harkokin siyasa. A yau labaran da za mu kawo muku labarai ne dangane da waɗannan manya-manyan jarumai, ko mu ce manya-manyan jigogi na ɓangaren siyasa, musamman ma a cikin jihar Kano, wanda da zarar ka ji labarinsu ko kin ji labarinsu, hankalinka zai matuƙar tashi, haka zalika hankalinki zai matuƙar tashi, musamman ma idan ka yi waiwaye da wani shirye-shirye ko kuma wani abubuwa da muka yi ƙoƙari muka tono asiri, ko mu ce muka lalubo asirinsu ta wani gefe ta daban, musamman ma da muka danganta abin da suke aikatawa ta ɓangarurrukan 'yan uwansu ko kuma wani abu makamancin haka. Idan har ka ji wannan abu, to tabbas sai kai Allah wadai, kuma sai ka tsani siyasa a cikin rayuwarka. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya dangane da abubuwan da suke buƙata, musamman ma ɓangaren YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa da kuma waɗanda suke sha'awar harkar comedy duka, da kuma waɗanda suke sha'awar ɗora dai labarai akan YouTube channel, ko kuma waƙoƙi akan YouTube channel, ko bidiyoyi akan YouTube channel, ko kuma program, ko dai wani shirye-shirye, ko kuma wani abu na daban wanda kuke buƙata za ku dinga ɗorawa akan YouTube channel. Mutum zai iya ɗaukar wannan namba tamu ya kira mu kai tsaye, ko ya turo mana saƙon text message, ko kuma ya mana magana ta WhatsApp domin ƙulla kasuwanci. Za mu iya buɗe ma sabo, ko kuma ka yi mana magana ka siyi wanda aka tara subscribers, ko kuma wanda aka buɗe shi, ko kuma idan channel ɗinka ya samu matsala, za ka iya mana magana domin a gyara ma shi. Bari mu dawo ainihin abin da ya zaunar da mu, musamman ma dangane da waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da kuke gani kamar haka, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan kuma muka gangaro ƙasa, akwai Abba Gida Gida da kuma Gawuna. Sannan idan muka leƙa gefe da gefe, akwai Baba Atiku, akwai kuma Tinubu, wanda kowanne daga cikinsu ya shahara ɓangaren siyasa, kuma kowanne daga cikinsu ya sanu, musamman ma a faɗin jihar Kano. Maganganun da za mu gaya muku maganganu ne wanda dole sai kun tsaya kun yi haƙuri, sai kun tsaya kun saurara, domin maganganu ne suna da yawa wanda one by one insha Allahu za mu bibi muku ɓangarurrukan su, musamman ma idan muka ɗauko ɓangaren Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai maganganu da yawa wanda ya kamata a ce kun sani a kansa, wanda da zarar ka ji ko kin ji, abin zai matuƙar baka mamaki, haka zalika abin zai matuƙar baka mamaki, musamman ma wanda za mu iya cewa wannan tonon siriri ne, ko kuma tonon asiri ne, ko kuma wasu za su iya cewa wani taimako ne wanda idan aka yi haka tamkar an taimaka mishi ne ɓangaren siyasarsa ko kuma ɓangaren al'amuransa na yau da kullum. Musamman ma idan muka yi waiwaye da abubuwan da mutane suke cewa idan har Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu kujerar gwamna, wato yaronsa Abba Gida Gida kenan ya samu kujerar gwamna, to fa tabbas wasu sukan ce, musamman ma magoya baya sukan ce tabbas zaman Kano sai ya gagari wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ɓangarurruka daban-daban, musamman ma yadda wasu a yanzu suke cewa zaman Kano ya gagari Kwankwaso a yanzu. Kwankwaso ba da kataɓis domin Ganduje ya hana shi rawar gaban hantsi. Wasu sukan ce tabbas Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa ya muzantawa wanda ya muzanta mishi. Maganganu suna da yawa wayanda idan kuka tsaya kuka yi tunani za ku tabbatar da abin da muke gaya muku, domin tabbas wannan jam'iyya da take ci a yanzu, ko mu ce wannan kujera da take kai a yanzu, akwai ayyuka da yawa wanda ta yi wanda a faɗin jihar Kano, wanda an riga an shaida tun da aka kafa jihar Kano babu wata jam'iyya ko wata kujera wacce ta yi aikin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi su. Wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taka rawar gani ta ɓangarurrukan ayyuka da i daban-daban, sai dai mutane da yawa har yanzu ya kasa samun ɗaurin gindi ko ya kasa samun goyon bayan mutanen jihar Kano. Wasu kuma da yawa sukan ce tabbas yana da ɗaurin gindi, sai dai ɗaurin gindinsa bai kai na Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Idan muka yi waiwaye kamar abubuwan da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ayyuka daban-daban, sai dai wasu sukan ce tabbas na Umar Ganduje ya danne nashi. Wasu kuma da yawa sukan ce tabbas ayyukan nashi suna da yawa, musamman ma idan muka ɗauko abubuwan da yi ta ɓangaren ayyuka, wato kamar titi da kuma ayyuka da irin rarrabawa matasa da har ma masu aure.
Inda wasu da yawa kuma suka kawo bambance-bambance, musamman ma ta ɓangarurruka daban-daban. Inda wasu kuma suka ƙara da cewa idan har tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kuskura ya rasa wannan kujera, to tabbas ƙalubale ne mai ƙarfi, ko mu ce mai girma a tattare da shi.
Musamman ma idan aka yi waiwaye ta ɓangaren rigingimu da ya harhaɗa ko kuma ya rarraba ko kuma wanda za a ce ya kawo sulhu ko kuma ya kawo wasu maganganu a ciki. Kamar idan aka ce farko idan muka ɗauko Sunusi Lamiɗo Sunusi, wanda kowa ya san da cewa yana ciki da Ganduje. Bugu da ƙari da aka ɗauko Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma yana ciki da Ganduje. Sannan da aka ɗauko shi kansa wannan babban mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara, shi kansa shi ma yana ciki da Ganduje. Akwai manya-manyan mutane wanda kowanne idan ya faɗa faɗa ɗaya zai yi a cikin jihar Kano, duniya za ta ji kuma gabaki ɗaya duniya za ta ɗauka, wanda wasu daga ciki suna ciki da Ganduje. Wannan abubuwan ne ya sa wasu da yawa sukan tausaya wa Ganduje idan har ya sauka daga akan kujera. Wannan fa ba a yi tsokaci ɓangaren ma'aikata da kuma 'yan kasuwa ba. Sannan shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akwai abubuwa da yawa a gaban shi wanda idan har ba a tsayawa yi kyautata ko ya sulhunta ko kuma ya gyara ta ɓangarurrukan da ya dace ba, to fa tabbas shi kansa ya zai iya fuskantar ƙalubale dangane da shi kansa da shi da yaransa. Domin wasu da yawa sun ce ai dukkanin wani wanda Ganduje ko kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mu'amala da shi an samu matsala. Domin shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yaye yara daban-daban, amma kuma kowanne daga ciki an samu matsala. Musamman ma idan muka ɗauko Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kowa ya san da cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya mishi hanya ko mu ce ya mishi sila ko ya kawo dalilin hawa kujerarsa, amma kuma sai gashi daga ƙarshe reshe ya juye da mujiya, wanda sai gashi a yanzu a wannan lokaci ba sa ga maciji a tsakaninsu, wanda kowanne jiran dama yake yi, Allah ya bashi dama kuma ya yi amfani da ita. Sai dai akwai maganganu da yawa da suke ta yawo, musamman ma ɓangaren shi kansa wani ɗan takarar shugaban ƙasa ɓangaren APC da kuma PDP, inda akwai ƙura da yawa. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu domin jin gabaki ɗaya labaran.